Tarayya Abuja, da kuma waɗanda suka samu sanarwa suka amsa gayyata, da waɗanda sauti yake kaimawa a gidajensu, da waɗanda insha Allah zai yiwu ko audio ko bidiyon wannan tattaunawa zai ishe su gaba ɗaya, ina muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin ƙai ya mana muwafaka. Abin da ya sa muka zauna a wurin nan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu cimma manufa. Manufa shine yaɗa ilimi na addini da fahimtar addini. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya rubuta mu gabaki ɗaya a matsayin masu yaɗa wannan addini nashi, kuma ya ba mu ladar masu irin wannan aiki. A kullum na zo wannan unguwa domin ire-iren wannan lacca, ina jinjina ma al'umman da suka jajirce domin ɗorewar wannan lacca a kowane wata, wanda yake aiki ne mai girman gaske. Farawan yana da sauƙi, amma ɗorewar shi yake da wahala. Amma alhamdulillahi, Allah madaukin sarki ya ƙara waɗannan 'yan uwa himma kuma ya saka musu da alkhairi akan wannan gagarumar gudunmawa da suke bayar ma addinin musulunci. To, kamar yadda muka sani, yau 14 ne ga watan Zulkada na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1440, wanda ya daidai da 17 ga watan 7, ma'ana Julai, shekara ta 2019 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Mun haɗu a wannan masallaci domin tattauna wannan muhimmin maudu'i, ma'ana aikin haji da kuma muhimmancin kwanaki 10 na farkon Zulhijja. To, alal hakika, ga almajiri iri na, idan aka ba shi irin wannan sai ya rasa ma ina zai kama, saboda wani fili ne katafaren gaske wanda yake za a iya yin lacca wani 10 ma a kan shi. Kuma ina jin kila lokacin da ake da shi domin tattauna wannan maudu'i, kila ga baki ɗaya in ya yi yawa a ce ya kai awa 1. To, irin wannan sai mutum ya rasa me zai kama, kuma ana so ya zama cewa an bayar da sako ta yadda yake wanda zai je ya ji cewa eh, ya fahimci wani abu kila sabo wanda bai fahimta ba, wanda kuma kila lokacin zuwan nasa bai ba, ya kama wani abu ya riƙe, wanda lokacin zuwan idan ya zo ya san cewa an tattauna abu kaza kuma zai yi amfani da shi. Amma dai ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala abin da zai nufi mu faɗa, Allah maɗaukin sarki ya sanya a mu faɗi daidai, a fahimta daidai, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da yake shine daidai. Abin da aka ce mu tattauna shine aikin hajji da kuma muhimmancin kwanaki 10 na farkon Zulhijja. To, kamar yadda na ce, fage ne mai faɗin gaske wanda lacca ɗaya, biyu, uku, huɗu ba ta warkar da shi. Sai dai a yi haƙuri da abin da zai samu, abubuwan a bayar da su a dunkule ta yadda yake zai yiwu fashin baƙin sai wani lokaci, ko kuma idan mutum ya samu damar samun inda aka tattauna abin daki-daki ta yadda yake za a fahimci abubuwan yadda ya kamata. Tun farko dai yana da kyau ga duk wanda zai magana akan aikin hajji san menene ma'anan abin da ake ce ma alhajj, ita kalmar tukuna. Ita kalmar hajj, wato shine, abin da ake nufi shine wato mutum ya fuskanci ko kuma ya nufaci wani abu. Amma a shari'ance abin da malamai suka ce shine hajji shine wata tafiya ce ta musamman wadda wani mutum na musamman yake yi a wani lokaci na musamman zuwa wasu wurare na musamman domin wasu ayyuka na musamman. Wace irin tafiya ce da aka ce ta musamman? Domin aikin haji ya bambanta da duk irin wata tafiya da mutum ya taɓa yi a rayuwar shi ta duniya. Tafiya ce guda ɗaya wadda ta bambanta da kowane irin aiki, wani irin tafiya. Tafiya ce ta musamman ga mutum na musamman. Mutum na musamman da ke yin wannan tafiyan shine musulmi. Ashe ba kowa ne ke yin aikin haji ba. Kuma lokaci na musamman, ashe ba koyaushe ne mutum idan ya bushi iska ba a matsayinsa yana da hali kawai ya kama hanya ya tafi aikin haji ba. Sa'an nan a wuri na musamman, ashe ba kowane wuri ne idan mutum ya ga dama ba ya ce bari in je in yi aikin haji a wuri kaza ko kuma a gari kaza. Akwai keɓantaccen wuri da garin da aka ce a yi wannan aikin.
A garin ma akwai wuraren da aka ce nan ake kaza, nan ake kaza, nan ake yin kaza. Saboda haka da wuri da lokaci da wanda ke wannan aikin gabaki ɗaya kowane keɓantacce ne, sananne, Allah maɗaukin sarki ya ambace shi. Allah maɗaukin sarki ya dace da mu. To daga nan ya nuna cewa aikin haji mutum baya yin shi a garinsu, sai an tafi ƙasa mai tsarki. A can ma ɗin sai inda aka ce ana yin kaza a nan, ana yin kaza a can wurin, kuma ga yadda ake yin shi, ga yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya shi. Kuma sa'an nan bayan da ya ce khudhu anni manasikakum, ku koyi ayyukan hajjin ku daga gare ni, ma'ana yadda na yi ɗin nan kuma ku yi haka nan. Ta haka ne za ku dace ya zama cewa kun yi aikin hajji wanda yake karɓaɓɓe, wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa al'ummar musulmi bishara ga baki ɗaya, ya ce wa laysa lil hajji mabrur jaza illa aljanna. Dataccen haji, kyakkyawan haji karɓaɓɓe baya da wani sakamako a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai shiga aljanna ga duk wanda ya irin wannan aiki. Ashe kenan ya kamata ire-iren waɗannan zaman a rinƙa yin shi akai-akai domin a fahimci wannan ibada wacce yake sakamakon ta shine aljanna. Kuma hajji ya bambanta da sauran ibadu saboda ba koyaushe ne ake tattauna shi ba. Shi sanya za ka ga galibi wato sanin yadda ake yin shi yana da ɗan damuwa. Kuma za ka ga cewa mutane da yawa sun je so ɗaya, wani ya je so biyu, wani ya je so uku, amma idan ya gaya ma yadda ya abu kaza, ka san cewa ya kwaba ya je ya dawo, ya yi abin da Hausa ke cewa wai hajijiya. Kuma za ka iske cewa mutane ba su kula ba a lokacin da ake irin wannan karantarwar, ba su kulawa. Ka je lokacin da ake karantar da alhazai yadda ake aikin hajjin, ka ga waɗanda suke zuwa. Wani ya san ana yi amma ba zai je ba saboda me? Ai kawai da na yi gogulin ne shikenan, wai shi ya yi gogulin shikenan ya karanta ya karanci aikin hajji. Wallahi ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aikin hajjin nan yin shi dalla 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 da sabon sa ne ce khudhu anni manasikakum. Duk ga basiransu bai ba su ya ce ku je ku yi ba, sai da ya dalla dalla ya yi aikin nan, sa'an nan ya ce ku koya daga gare ni. To akwai kuskure mai girma daga mafi yawa daga cikin maniyata waɗanda yake ba su kulawa da maganan cewa su nemi karatu ko ilimin yadda ake yin abin nan. In dai suka je suka yi downloading, ba san site ɗin ko nawa ne ne na shi'a ne, nawa ne ne, nawa ne ne, babu ruwansu, kawai sai suka karanta ya ake kaza, ya ake kaza, babu ruwansu. Allah ya tsare mu. To abu na gaba shine matsayin aikin haji da umra. A gurguje, aikin haji farilla ne, rukuni ne daga cikin rukunin musulunci, kamar yadda ya tabbata a ayan Alkur'ani da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ce walillahi ala nasi hajjul bait man istata'a ilayhi sabila. A fassara wannan hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islamu ala khamsin. Wannan hadisi ne wanda yake shahararre, sananne ga kowane daga cikin. Daga wannan aya da wannan hadisi ya tabbatar mana da cewa yin aikin hajji rukuni ne daga cikin rukunin musulunci nan guda biyar, wanda musulmi addininsa da musuluncinsa baya cika matuƙar yana da hali sai ya yi wannan aiki kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya tsara. Allah ya ba mu iko. Abu na gaba shine falalar aikin hajji. Falalar aikin hajji da umra. Aikin hajji da umra suna da falala mai yawa, wanda yake wannan shi kadai wato fage ne wanda yake za a yi tattauna na awoyi da yawa. Amma daga cikin falalansa, aikin haji aiki ne da ke kai bawa zuwa ga aljanna, aiki ne da ke sa Allah ya yafe mutum zunubansa. Allah madaukin sarki ya ce alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. A fassara wannan ayan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man hajja hadha albayt walam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummuhu. Duk wanda ya halarci ya ziyarci wannan daki, yayi aikin haji, yayi shi bai yi rafat ba, bai kusanci iyali ba, bai yi aiki na fasikanci. Fasikanci malamai suka ce duk wani nau'i na zunubi ya nisance shi. To wanda ya wannan zai dawo gida kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi, baya da zunubi ko dai Allah madaukin sarki ya wanke shi. Amma za ka ga abun mamaki, wato wasu gaskiya za su tafi haji, zunubin da za su dawo da shi sai sun yafi wanda suka tafi da shi, wal iyadu billah. Saboda kai da kanka ka ga ka san cewa ko a Najeriya abin da wasu ke tafkawa a ƙasa mai tsarki, ko a Najeriya kai ba za ka yi shi ba. Kaga akwai alamun tabewa. Allah ya mutum falala cikin miliyoyin bayansa, amma ya je ya yi abin da ya ga dama ya dawo. Kaga wannan akwai hasara.
Sa'annan aikin haji, kamar yadda muka ce, yana kore, yana yaye zunubai. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haji yana wanke zunubi kama yanfil kiru khabathal hadid wa dhahabi wal fidda, wato kamar yadda kir, zuga zugi, yake tsaftace datti daga dutse. Idan makeri yana ta busa zuga zugi, duk da ya baki kirin, yana cikin ƙasa ya baki kirin, za ka ga yana ta ɓamɓarewa, yana ta ɓamɓare, ya koma fresh. Haka wanda ya aikin haji, kyakkyawan aikin haji, yake dawowa zunubin sa wankakke. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce: tabi'u bainal hajji wal umra fa innahuma yanfiyan al faqra wa dhunub kama yanfi al kiru khabath al hadid wa dhahab wal fidda. Ku yi bibiya, in kun yi haji ku yi umra, in kun yi haji ku yi umra, domin su biyun nan suna yaye, suna kore abin nan faqr, talauci da zunubai, kamar yadda wannan zuga zugi yake tsaftace datti daga abin nan, daga ƙarfe. Wannan kaɗan kenan daga cikin wato falalan aikin haji. Sai manufansa. Aikin haji yana da manufa mai yawa, manya-manyan manufofi, wanda shi kaɗai wannan abin tattaunawa ne wanda za a ɗauki dogon lokaci ana yi. Amma a gurguje a gurguje, mafi girman manufa na aikin haji shine tahqiqut tauhid, tabbatar da kaɗaicin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya umarci Annabi Ibrahim, ya nuna masa inda ɗakin Ka'aba, inda zai gina ɗakin Ka'aba, mai ce masa? Wa idh bawwa'na li Ibrahim makana al-baiti alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud. Lokacin da aka yi mai Ibrahim alayhi salatu wasalam nuni na wurin ɗakin Ka'aba, inda za a yi gina ɗakin Ka'aba, farko abin da Allah madaukakin sarki ya ce masa, babban manufan aikin shine alla tushrik bi shay'a, kar ku shirka da ni da wani. Sannan wa tahhir baiti, ka tsarkake wannan ɗaki nawa, ka tsarkake shi ne ta hanyar tsafta na daga kowane irin datti a kauda shi, kowane irin shirka a kauda ita daga wannan ɗaki. Litta'ifina wal akifina war ruka'i sujud, da waɗanda suke zama suna itikafi a ciki, da kuma masu yin sallah, suna yin ruku'i, suna yin sujada a ciki. Manufa ta biyu, tabbatar da tsoron Allah madaukakin sarki. Za ka sha mamaki idan ka dubi alaƙar da ke tsakanin aikin hajji da takawa a cikin Alƙur'ani. Kusan wato takawa tana da alaƙa da kowane irin aiki da ka sani na ibada, musamman kuma irin aikin hajji. Yadda kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo a cikin ayoyi cikin sura ɗaya ya dinga nanata maimaita takawa, takawa kuma cikin ayoyin da suke magana akan aiki. Wato tagwaye ne, ba ka iya raba su, da takawa da aikin hajji. Duk wanda ya je aikin hajji babu takawa, to ya je ya yi abin da ɗan ana ke cewa ya zaka duniya kamar bai zo ba, kamar zuwan kare a karofi, ya je ya dawo ne kawai, babu abin nan, babu fa'idar da ya samu, saboda ya raba abubuwan da Allah maɗaukin sarki ce ba a iya raba su. Takawa da mai da aikin hajji kamar jiki ne da jini, tsoka da jini, ba za ka iya raba su ba. Shi ya sanya idan ka duba cikin ayoyi uku na Suratul Baqara, 196, 97 da 203, za ka ga yadda Allah maɗaukin sarki ya dunga nanata abin da ya shafi takawa. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. Ya ci gaba: الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Sannan ya ce mai? واتقون يا أولي الألباب. Sannan ya ci gaba ya ce: واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه liman ittaqa. Sannan ya ƙara cewa mai? واتقوا الله. Duka a cikin Suratul Baqara, cikin waɗannan ayoyi guda uku ya maimaita takawa hannu har sau biyar. Kai ko boss ɗinka ne a ofis zai ce ma ka yi kaza ko kuma ka bar kaza, ka bar kaza, ka bar, ya nanata maka, ka tabbatar da cewa in kai wannan abun za ka haɗu da fushinsa. Balle Allah Tabaraka wa ta'ala ya maimaita abu, ya maimaita abu. Babu lokacin da za a yi sharhi akan waɗannan ayoyi. Wani manufa babba na aikin hajji shine wato tarbiyyantar da mahajjaci da dukkan musulmi, ya zama cewa harshen ka ya kare, ya ɗanyace, ka zama mai ambaton Allah a kowane lokaci. Saboda duk wani aiki, duk wani mataki daga cikin matakan aikin hajji da kake gani, za ka ga cewa akwai zikiri, zikiri ne ko ina.
Ko ina ba inda babu abin nan zikiri. Allah madaukin sarki ya umarni da zikiri lokacin ɗaukar harama, lokacin dawafi, lokacin tsayuwar Arfa, lokacin a mash'ar haram, lokacin yanka hadaya, lokacin ayyamu tashrik, lokacin jefa jamrat. A zikir dai wannan shine makasudi na kowane aiki, musamman kuma aikin abin nan, aikin haji. Shi ya sanya a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Innama ju'ila tawafu bil bait wa sa'i baina safa wal marwa wa ramil jamrat wa ramil jimar li iqamati dhikrillah azza wa jalla." Duka waɗannan ayyukan ba abin da yasa Allah madaukin sarki yasa a yi su game domin tabbatar da tsayar da me da abin nan nanata ambaton Allah madaukin sarki. Saboda zikiri idan mutum ya riƙe shi yana tare da Ubangiji tabaraka wa ta'ala akan kowane lokaci, kuma ba zai saba wa Allah ba. Wani shock absorber ne, wani birki ne da ke taka mutum birki, ya san cewa yana da wata alaka kyakkyawa tsakanin shi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba zai saba masa ba. A wannan ma idan ka duba ayoyin Alqur'ani za ka ga cewa a cikin suratul Hajj, aya guda a cikin suratul Hajj ta 28 da kuma Bakara ta 198 da ta 99, za ka ga a cikin waɗannan ayoyi, su waɗannan ayoyin uku kawai, Allah maɗaukin sarki ya maimaita zikiri, zikiri ya kai su takwas. Umarni da zikiri a lokacin aiki. Wa'adhin fi nas bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amik liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumat. Gaya kenan manufa domin me? Ku ambaci sunan Allah madaukin sarki a cikin sanannun kwanaki. Sannan a Bakara Allah madaukin sarki ce: "Laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa idza afadtum min arafatin me fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram." Sannan ya sake cewa me? "Wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina dhalin thumma afidu min haythu afada an-nasu wastaghfirullah." Shi ma istighfari menene? Zikirin Ubangiji ne. Inna Allaha ghafurur rahim. Sa'an ne ce: "Fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra." Sa'an ne ce: "Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi." Idan ka nazarin waɗannan ayoyi zaka iske cewa alaka ce ta jini da tsoka tsakanin ambaton Allah da me da abin nan da aikin haji. Babu yadda za a yi wanda ya ɗabbaka karantarwar wannan ayan kaga cewa ya ji ya saba ma Allah a lokacin wannan aiki. Baya da lokacin hira, baya da lokacin gulma, baya da lokacin tattauna wani abu wanda yake ba mai amfani ba. Lokacinsa ga baki ɗaya na ambaton Allah tabaraka wa ta'ala ne, saboda alaka ta jini da tsoka. Ka je ka ga abin da alhazai suke, wal iyadu billah. Musamman a wannan lokaci yanzu wanda abubuwa abin nan sadarwa, hanyoyin sadarwa suka yi sauƙi, kuma galibi hotelolin da ake sauka ko a Makka ko a Madina suna da intanet kyauta, ko a ɗakunan alhazai ko kuma a reception za ka iske alhazai, wasu alhazai har 2 na dare, har wasu ma sai su kusan kwana suna chatting, suna downloading, suna aikawa, suna receiving, suna wani ne. Kuma in ka bincika babu wani alheri da ake yi. Ina zikiri, ina manufan da Allah madaukin sarki yake so a cimma? Akwai aiki faja. Dole sai fa an tsaya an fahimci wannan ibada, kuma an fahimci manufan da Allah madaukin sarki ya shar'anta ta, kuma aka yi aka ɗabbaka ta, a lokacin nan ne za a samu nasara. A gurguje a gaba, yana nuna daidaituwa tsakanin kowa da kowa. Duk wanda ya je aikin hajji zaka ga suna daidai, ba ka gane mutum saboda kowa ya shiga. Ko menene girman shaddanka ko girman mulkin ka, ka shiga wannan yadin shikenan a kanka a abun nan a buɗe yadda kan talakanka yake buɗe, kun daidaita da shi. Wannan yana tunatar maka da shi ko kai biloniya ne, wannan shine rabonka da za a saka a cikin kabari da shi. Duk abin da kake da shi ka riga ka bar shi a nan wurin gaba gada. Wannan gagarumin manufa ce da ya kamata kowane mai aikin haji ya fahimta, da kuma musulmi shi ma ya fahimta. Tsayuwan Arfa gagarumin taro ne wanda baka taɓa samun shi wani musulmi a duniya. Yana tunatar da kai ga taron da a duddu a gabaki ɗaya babu irin shi na ranar tashin alkiyama, domin kai aiki domin kuɓuta a wannan yini. Sa'an nan yana da manufa na training ɗin mutum ya zama cewa ya tsarkake zuciyarsa da jikinsa daga kowane irin nau'i na sabo. Allah madaukin sarki ya ce: "Alhajju ashhurun ma'lumat, fa man farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj." Ka duba tafsirin Sa'adi a cikin akan wannan aya, abin da ya ce, me ake ce ma rafa, me ake ce ma abin nan jidal ko fusuq, duk nau'i na sabo, duk wani nau'i na zunubi ya shiga ƙarƙashin sa. Saboda haka nan an hana ka aikata shi. Amma za ka iske a haka da wuya a je haji ba a dawo ba ka ji wani ya yi wani sata.
Musamman ɗakunan mata, ta tattala ta sai gwal ɗinta, sai ka ji cewa an yi sata, an yi satan gwal, an yi satan kuɗi, an yi satan kaza, an yi satan kaza. Mahajjaci ne fa ya tafi a wasu shekaru can baya, shekaru masu yawa, irin hajjin bana ɗin da ake yi, aka kama wani ɓarawo. Da ana tuhumarsa a kan aikin da ya yi, abin da ya ce su shida ne wata hajjiya ta biya musu domin su je su yi sata. Bayan sun samu revenue, su kuma su biya ta, sannan su kuma su samu abin nan nasu, abin nan nasu kasa. Wal iyadu billah. To shi yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya hajjaci wannan ɗaki bai yi fasikanci ba, bai yi rafat ba, bai kusanci iyali ba, to zai dawo wankakke da zunubi daga zunubi kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi. A gurguje sai gaba ta gaba, shirye-shirye. Duk abin da za ka yi ka samu nasarar shi, to dole ne sai ka yi shiri na musamman na cimma nasarar wannan aikin. To idan kowane shiri sai kowane abu sai kai mashi shiri, ina ga tafiya wanda yake sai ka bar garinka, sai ka bar aikinka, sai ka bar iyalanka, sai ka bar 'yan uwanka, sai ka bar komai naka. Yanzu ga ka kawai ka miƙa kanka ga Allah madaukin sarki, ko ka je ka dawo, in ka je ka dawo alhamdulillah, in ma baka dawo ba ma dai haka Allah madaukin sarki ya nufa, Allah ya tabbatar maka da alƙawarin da ya mai tafiya irin wannan. Sai ka dubi ma abin nan iyaye mata majata, lokacin nan zaka san girman tafiya aikin hajji. Ka yi tunanin abin da zai iya raba mahaifiya da ɗanta. Hatta masu shan nono, mata masu shayar da nono suna zuwa haji, amma barin yara suke yi. Abin da zai sa mace ta rabu da yaronta awa 1, awa 2, to sai dai tana cikin natsuwa, to zuwa za ta yi aƙalla sai ta yi wata guda, sai dai a yi waya ta tafi ta bar mai gidanta, ta bar iyayenta, ta bar wane ne, ta bar kowa. Wannan ke nuna ma cewa wannan tafiyar tana buƙatar shirye-shirye. Shirye-shiryen da suke buƙata daga cikinsu akwai na farko abin da muka ambata shine takawa, mutum ya tattalin tanadin tsoron Allah madaukin sarki. Akwai haƙuri, duk wanda bai da haƙuri ba zai samu nasara aikin hajji ba, saboda za a yi mashi da kuskure, za a yi mai da ganganci, za a yi mai da wani, sai ka ga mutum yana ta rusa ashar, wanda ma bai san yaran ka ba ma kana ta rusa mai ashar, kana ta nuni, kana ta ya zagi, saboda ya taka ba ka gani ka eh kai ba lokaci ne sai nuna kafa wani taka shi fi sabilillah. To dole sai an yi haƙuri, sai an yi tanadi na dukiya na halal. Ba kowane cewa cewa mutum ya yi ba kawai shi don ya je aikin hajji. Sai an rubuta wasiya, mutum ya rubuta wasiya, ko da Allah ka sa bai dawo ba, ga abu kaza, ga abu kaza, duk bayanan abubuwa, harka ta dukiya, kada ya bar wani abu abu da a cikin wanda bayan mutuwarsa zai tado da kura, wanda ya sanya mutanensa cikin abin da cikin musiba. Akwai ilimi, dole ne mutum ya tanadi ilimi, ya san me ake aikatawa, ya ake yi, ya me ake aikatawa a wuri kaza. Galibi za ka ga duk mai mu'amala da karantar da alhazai yana samun matsaloli. Za ka ga an sanya karatu a gida na kaza, lokaci kaza za a yi, amma sai ka ga da yawa ba su zuwa. Kuma su ne za su je su ta kwamfulin, ai an ƙyale mu, ba a ci ba karanta da mu ba, a gaman kaza ba, lokacin da aka yi kaza kana ina? Ce ai ina haram. To kana haram, me kake aikata? Kana aikata haram, tunda baka san me kake aikata. Ah, to in ba haram ba, me yake aikata? To wani koyar da zai shiga masallaci ya sani, balle yadda zai dawafi, balle yadda zai sa'i, balle yadda zai kaza, balle yadda zai kaza, ko kuma irin addu'o'in da zai ba sai galibi yan amshin shata suke zama. Ga fararen nan sun yi ƙungiya, ga shugaban su yana bayarwa Allahumma Allahumma, su ma suna ansa ko mene. Kila shi shugaban yana faɗan dai sai ya rena shi abin da yake ya sani yake faɗa, sai ya bi wannan rididi inna rididi din, duk abin da suke faɗa yana faɗa. Sai yi shugaban yana faɗi daidai, shi kuma abin da kunnensa yake ce mashi ba daidai ba. Allahumma inna hadha al-haram haram. Shi mai bayarwa yana cewa inna hadha al-haram, wannan daki tsarkake ɗakin ka ne. Shi kuma kunnen shi ya ga masa cewa ya Allah, wannan haramun din haramun ɗinka ne. Inna hadha al-haram haramuka. Shi kenan mutum ya zama aikin shata, dan aikin shata saboda jahilci, ya rena abin da yake ya sani. Wallahi galibi Galibi mutanen baƙaƙe ko sun fi waɗannan fararen ilimi. Saboda haka kada ka rena abin da ka sani. Hajjin shine irin wannan zaman da ake na tattauna irin waɗannan ayyuka. In ya zama cewa kai ka ma rasa ma me za ka faɗa, kila ka kura addu'o'in, ko kuma ma ka san kila irin haɗama, kila kana jin yunwa, bala'in yunwa, an kama abinci tuka iri iri, sai ka taɓa wannan, sai ka ce a kila wannan ya fi daɗi, kila wannan, kila wannan, sai ka rasa. Ka ce ya Allah gafara, ka ce ya Allah kuɗi, ka ce promotion, ka ce wane ne, har ma ka rasa ma abin da zaka ce, sai ka rasa ma addu'a da zaka karanta. To ka tsaye ka takaita ga rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kowane mataki na haji idan ka riƙe wannan addu'a, ba abin da kake so na alkhairi face yana cikin ta. Babu wani abin da kake nema na tsari na sharrin duniya da lahira face yana cikin wannan addu'a. Saboda haka in ka san addu'o'i da yawa, to ka karanta. In baka sani ba, ko kuma ka kawo wani point wanda yake ka ma rasa abin da zaka ce, to ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Shi ya sanya a dawafi kowane zagaye akwai point din da abin da aka ce ka aka umarci ka karanta kenan. To wannan daga cikin wato shirye-shirye a gurguje sharuɗan aikin hajji. A matsayin addinin musulunci na addini mai tsari, yana da sharaɗi. Ba kowa ne yake yin aikin hajji ba, sai wanda yake musulmi, sai wanda yake da iko, sai wanda yake baligi, sai akwai sharaɗi na muharrami, musamman ga mace, wanda malamai sun buga akan wannan. Wasu suna ganin cewa akwai ɗan sauƙi sauƙi, wasu suka ce ina, ai waɗannan hadisai da aka tara su, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce bai halasta ga duk wanda ta yi imani da Allah da ranar alkiyama ta yi tafiyan yini ɗaya da dare ɗaya face tana tare da muharrami. Suka ce idan mace ba ta da muharrami, to ta zauna, kar ta ji haji. Suka ce to idan ta yi fa? Wasu malamai suka ce to hajjin ta yi, amma kuma ta yi zunubi. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin sharuɗa na aikin haji. Sai maganar rukunai da farillai da sunnoni na aikin haji. Yadda ka san sallah tana da farilla, tana da mustahabai, tana da sunnoni, to haka aikin haji yake. Idan a sallar ka ka zo ka bar farilla kuma baka tuna ba har ka bar masallaci, me hukuncin sallah? Sallah ta ɓaci. Ko a jikin ɗan adam ne ya zama cewa waya ya kare, alal misali, ko kwalwa ta tabu, kaga mutum sai dai yadda Allah ya ko. To amma in hannu ya kare ba, sai a ɗora. To haka nan akwai rukuni. Idan aka ce abu rukuni ne aikin haji, to abu ne wanda yake idan mutum ya rasa shi, to aikin hajjinsa babu shi. Sai farillai. Idan aka ce abu faralli ne, idan mutum ya rasa shi, aikin hajjinsa ya yi, amma akwai horo da za a yi masa. Su kuma sunnoni, idan mutum ya bar sunna, babu abin nan, babu horo a kansa. To a gurguje, farillan rukunin aikin haji guda huɗu ne, na umra guda uku. Rukunan umra guda uku: ihram, tawaf, sa'i. Na aikin haji sai ka ƙara ɗaya: ihram, tawaf, sa'i, tsayuwan Arafa. Su ne duk wanda mutum ya rasa a cikin waɗannan, to babu aikin hajjinsa ko babu umransa. Shi yasa yake da kyau a fahimci waɗannan. Sa'an nan sai farillai. Su kuma farillai, wasu malamai suna cewa bakwai. Ɗaukar harama daga miƙati. Ɗaukar harama ita kanta rukuni ne, amma mutum ya ɗauke ta a inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗauka, menene? Farali ne. Dawafin ban kwana farali ne. Kwana a Muzdalifa farali ne. Kwana a Mina ayyamu tashrik farali ne. Jifa abin nan farali ne, da sauran da sauransu da sauransu. To a gurguje wannan kenan. Sai nau'o'in haji. Idan kana so ka aikin haji, kana da zaɓi. Akwai nau'ukan haji guda uku wanda kowanne ka ga dama a matsayinka na maniyaci za ka iya ɗaukan niyyar wannan aikin hajjin ka yi shi. Amma yana da kyau ka sanya ake yin shi, kuma menene bambanci tsakanin shi da ɗayan. Nau'ukan hajjin nan guda uku ne. Akwai abin da ake ce tamattu'i, akwai kirani, akwai me, akwai ifradi. Ifradi shine yin harama da haji ɗaya kaɗai. Kirani shine gwama aikin haji, harama da haji da umra a lokaci ɗaya. Tamattu'i shine yin umra da abin nan, bayan kun gama umra ai haji. To babu lokacin warware abin nan wannan kowanne daga cikinsu. Amma galibi abin da muka fi karantar da alhazai kuma ke encouraging ɗin su shine haji tamattu'i, saboda kasancewarsa sauƙinsa da falalan da yake da shi. Sauƙinsa shine idan yanzu kaga an riga an fara tashi zuwa aikin haji ko, misali mutanen Katsina da suka tashi tun 10 ga watan Julai ɗin ko, idan ɗaya daga cikin su ya ɗauki kirani ko ifradi, misali yanzu sun gama kwanakin su na ziyara sun wuce Maka, idan ya ɗauki harama da ifrad ko kiran, to yana nan cikin haraminsa Daga lokacin da mutum ya sa harami, ya abin nan, ya yi niyya, to akwai abubuwa da aka haramta masa, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza. To har akalla sai ranar 10 ga watan Zulhijja, yau muna 14. Kwana nawa zai da waɗannan cikin wannan takura? Ba zai cire ba. Ba wai ma'ana ba zai cire ba, zai iya sayan abin hirami guda biyu, ya canza da wannan ya wanke wannan, ya canza da wannan ya wanke wannan, amma yana nan ƙarƙashin dukkan abubuwan da aka haramta a wanda ake cewa mahzuratul ihram. Amma kai ka mai tamattu'i, kana zuwa yau ka gama umuranka cikin awa 2 ko awa 3, gwargwadon cinkoson da ake da shi, shi kenan ka cire haraminka, ka zama free, ka sanya kayanka na gida, duk abubuwan da aka haramta mai harama sun zama halas a gare ka. Sai ka zauna har sai ranar da za a ɗauki harama da haji, sa'an nan ka ɗauki harama da haji. Kuma ka samu falala guda biyu: ka yi aikin haji, ka yi umra, ka yi aikin haji a tafiya ɗaya. Shi ya sanya abinda za mu bayani a taƙaice a cikin shine yadda ake yin haji abin nan tamattu'i. To sai abinda ake cewa miƙati, miƙati wuri, wato abinda ake cewa miƙati, malamai suka ce ya kasu kashi biyu. Akwai miƙati na lokaci, kuma akwai miƙati na wuri. Miƙati na lokaci shine lokacin da bai halasta mutum ya harama da haji sai wannan lokacin ya shiga, shine ashhurul hajj da Allah madaukakin sarki ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Sune da mai da Shawwal, Zulqa'da da Zulhijja. Duk mutum zai iya ɗaukan haraman haji a cikin waɗannan abin nan, a cikin waɗannan watanni. Kaga ba koyaushe ne mutum zai iya ɗaukan haraman haji ba. Sai miƙati na wuri. Shi kuma miƙati na wuri shine wurin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya shata ma kowane mutum wanda ke fitowa, kowane ɓangare yake fitowa a duniyar nan zuwa ƙasa mai tsarki. To akwai wurin da aka ce ya tsaya wurin ya ɗauki harama da hajjinsa ko kuma abin nan ko umararsa. Waɗannan wurare wato wurare ne daban-daban da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shata su, sai ya ce hunna lahunna wa liman ata alaihinna. Waɗannan wuraren na mutanen da ke wannan ɓangaren ne, da kuma duk wanda wani dalili ya sanya ya biyo ta wannan ɓangaren yana nufin yin haji ko umra. Alal misali, mu 'yan Afirka muna da miƙatin mu, amma idan wani abu ya kama ka sai ka tafi America alal misali, ko ka tafi wata ƙasa, daga can wurin za ka wuce haji, ba za ka ce kai ɗan Najeriya ba ne, sai ka dawo miƙati inda mu Najeriya ke ɗauka harama su ka ɗauka. Shi ya sanya yanzu idan alhazanmu suka sauka Madina, bayan an gama kwanukan ziyara, miƙatin mutanen Madina shine miƙatin su. To waɗannan miƙatan wato guda kamar guda biyar ne, kuma suna da mabambantan nisa tsakaninsu da abin nan, tsakaninsu da Makka. Mafi nisa shine miƙatin Madina, Zulhulaifa, wanda yake yana da nisan kilomita ya kai 450 tsakaninsa da Makka. Mafi karanci shine Karnul Manazil, wanda ke da nisan kilomita 75 ko abin da ya kama da haka tsakanin shi da Makka. To wannan su ne shine ake ce ma abin nan miƙati na abin nan na wuri. To bayan waɗannan bayanai sai mu gangaro yadda ake yin hajji tamattu'i, tunda shi muka ce za mu bayani a kansa, kuma muke abin nan ƙarfafa mafi yawa alhazai su aikata shi saboda kasancewan wato falalansa da kuma abin nan sauƙinsa. Tamattu'i yadda ake yin sa shine fara yin umra, sa'an nan ɗaukar harama umra, sa'an nan an gama umra a ɗauki harama da hajji. Kenan za mu fara bayanin yaya ake yin umra. Yadda ake yin umra shine, misali, yanzu galibi alhazan Najeriya dai suna sauka Madina. To in an sauka Madina, abinda ake shine ziyara, wanda yake baya daga cikin tsarin ayyuka na haji, sai dai yana da nashi matsayin daban. To daga lokacin da aka gama har kwanakin da ya kamata alhazai su yi, za a yi sanarwa cewa za a tafi abin nan, za a tafi Makka. To sai kowa ya shiri. Abin da mukan ƙarfafa alhazai su ko kuma ki ba su shawara shine cewa duk shirye-shiryen da za a yi na ɗaukar ihrami a yi shi daga hotel, da wanka da yanke farce da sanya tufafin komai, amma ba za a yi niyya ba sai an je inda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi niyya. To idan za a yi umra, abubuwa ne guda huɗu: ihram, tawaf, sa'ai da aski. Wannan su ne a dunkule, su ne umra. To sai ka tambayi kanka, yaya ake yin ihram? Idan kana so ka fahimci abin da ake cewa ihram, Tana da buƙatar amsa tambayoyi kamar guda biyar. Na farko, menene ake ce ma ihram? Menene shirye-shiryen da ake kafin ɗaukan ihram? A ina ne ake ɗaukan ihram? Menene aka haramta maka bayan ka ɗauki harama? Menene horon da ake mutum idan ya karye wani daga cikin abubuwan nan da aka haramta? Sa'an nan menene abubuwan da aka halasta mutum ya yi ko da yana cikin harama? Abubuwa guda shida. Na farko, me ake ce ma ihram? Galibi idan kana karantar da alhazai ka tambaye su me ake ce ma ihram, sai su ce wannan farin tufafin wanda za ka ɗaura wannan ka kuma lulluɓa wannan guda. To wannan ba shi ake ce ma ihram ba. Shi tufafin ihram kenan, wato ihram garment kenan da turanci. Amma abin da ake ce ma ihram shine niyyan da ka ɗauka, imma na aikin haji ko na me ko na umra. Me ake ce ma ihram shine me niyya. Wannan shi ake ce ma me, shine ake ce ma ihram. Sai shirye-shirye kafin ɗaukar ihram. Ana buƙatar mahajjaci ya shirye-shirye gwargwadon irin wanka na tsarki. Idan farcen sai na da tsawo duk ya yanke. Idan akwai gashin kai sai da yawa duk ya abin nan ya rage. To bayan ya yi wannan sai a tajarrud, sai ya cire tufafinsa. A matsayin namiji ba abin da mutum zai bari a jikinsa, komai zai cire. Sa'annan zai ɗaura a gudan mayafin a kwankwasansa, ya lulluɓe fusko, ya lulluɓe kafaɗunsa gabaki ɗaya rif da gudan. Sa'annan idan ya yi waɗannan shirye-shiryen a hotel, shi ke nan iyakar abin da yake nan, ba zai yi niyya ba sai ya je inda ake yin niyya. Wannan ya kawo mu amsa tambaya ta uku, wurin da ake ɗaukar harama. Ina ake ɗaukar harama? Ana ɗaukar harama a miƙati. Kamar misali za ka yi tafiya, za ka je motor park. Idan da jirgi ne za ka je me, za ka tafi airport. To haka nan idan za ka ɗauki harama, dole ne za ka je inda ake ɗaukar harama. Ita ɗaukar haraman shi menene? Rukuni ne daga cikin rukunan haji ko umra. Amma mutum ya ɗauke ta, ya ɗauki haramar a miƙati a inda aka ce a yi, shi kuma farali ne. In mutum ya ƙetare miƙati akwai horo a kan shi. To daga nan idan a Makka ne, idan a Madina ne, shikenan za a ɗauki mahajjata gaba ɗaya sai Zulhulaifa, inda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ɗauki haraman hajjinsa. To idan an je wurin, kila mutum dama ya riga ya gama shirinsa, kawai abin da zai ya shiga masallacin ya yi sallah, shikenan ya fito da abokan tawaga, an shiga mota. Bayan manzo sallallahu alaihi wasallam ya daidaita akan taguwansa, ya daura niyya, mutum sai ya kudurce a zuciyarsa irin hajjin da zai yi, sa'annan sai ya furuci da bakinsa. A matsayinka na mai hajji tamattu'i, me zaka ce? Sai ka ce labbaik Allahumma umratan, ya Ubangiji Allah, na amsa kiranka domin yin mai umra. Wannan shine niyyar da zaka, ba za ka ce labbaik Allahumma tamattu ba, umra za ka yi niyya. Daga nan sai ka yi ta me, sai ka yi ta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Wannan shi ake cewa shi'ar, slogan na hajji. Kamar yanzu za a yi wani gagarumin taro wanda shugaban kasa ko wani ma zai zo, sai a ce me, sai a ce ko ba soja ne kai ba sai ka miƙe. In ma aka ga baka miƙe ba, to inda tsotsai, in akwai sojoji sai an yi ma duka saboda ka wulaƙanta ƙasa. Ana national anthem baka miƙe ba. To shi ta talbiya ita ce shi'ar, domin mai tabbatar da mai tauhidi, tsarkake Ubangiji tabaraka wa ta'ala ga bauta. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul Hajj al Hajj wa thaj, mafificin haji shine al Hajj wa thaj. Ai hajjin da aka ɗaukaka murya ta hanyar yin talbiya, kuma aka kwararar da jini ta hanyar yanka na hadaya. Saboda haka ake son maza su ɗaukaka sautinsu ta hanyar yin talbiya, mata kuma su yi abin nan a asirce yadda za su ji. To daga lokacin da mutum ya yi wannan niyya, to sai abu na gaba ya abin nan ya zo. Amma kafin nan wurin, idan mutum akwai abin da ake ce mai yin sharaɗi kafin ɗaukar niyya, idan mutum ya san cewa kila yana da wata lalura wacce yake kila idan ta bijiro masa a halin yana cikin umra ko yana cikin aikin hajjin, to ƙarshen ta sai dai ya samu kansa asibiti, ba zai iya gama aikin hajjinsa ba saboda wannan lalura. To sai me, sai ya hajji, sai ya sa sharaɗi. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wata sahabiya Duba'a, ya ce hijji wa shtarti, ki haji amma ki sa sharaɗi. Bayan mutum ya ce labbaik Allahumma umratan, sai ya ce me, In habasani habisun fa mahilli haythu habastani. Idan wani abu ya tsare ni, ya hana ni daga kammala wannan aikin na hajji ko umrar nan, to zan warware haramata a inda wannan abun ya tsare ni. To idan wani abu ya bijiro masa, ya zama cewa bai iya ci gaba da hajjin, ya warware harama, babu wani horo a kansa. To sai abu na gaba, bayan gama ɗaukar harama za a wuce me? Za a wuce zuwa Makka. Daga nan, daga lokacin da ka ɗauki harama ɗin nan, to akwai abubuwan da aka haramta maka wanda dole ne ka kula kar ka yi su. Waɗannan abubuwa kuma sun kasu kashi uku. Cikin abubuwan akwai waɗanda yake mata ne kawai abin nan suka shafa, akwai waɗanda yake maza ne kawai suka shafa, akwai waɗanda yake da mazan da matan gabaki ɗaya sun shafe su. Waɗannan abubuwa su ne kamar haka a gurguje. Daga lokacin da kai harama, babu rufe kai, ba sanya hula, babu sanya wani tufafi irin wanda kake sanye da shi a yanzu, babu shafa turare, babu yanke farce, babu abin nan, babu ɗaura aure ko neman aure, babu kwanciya da iyali, babu kashe wata farauta, abin nan ta farauta da sauransu. Waɗannan su ne abubuwa. Babu sanya niƙabi ga mace ko abin nan safan hannu. To waɗannan abubuwa idan mutum ya yi ya karya su ko kuma ya yi su da gangan ya karya su ko, to akwai horo ya danganta da lokaci da dalili da yanayin da ya sanya ya saba wannan abu. Idan mutum ya yi da gangan, ya ce ai ni dole sai na yi aski, ko kuma ai ni kullum ni in ma na ji dan wani abun nan sai na yanke farce na saboda yana damuna, kana cikin harama kai da gangan, to mutum ya yi zunubi na farko kenan. Sannan bayan zunubin nan akwai horo a kan shi, zai yanka ko ya azumi uku ko ya ciyar da miskinai shida. Da waɗannan kenan, da aski da yanke farce da sha da sa hula da wannan da sauransu irin waɗannan. Amma akwai wanda yake yafi kowane girman laifi, shine kusantar iyali a lokacin da mutum yake cikin harama. Shi kan wannan ya ɓata haji, musamman idan mutum ya yi shi kafin 10 ga watan Zulhijja. Idan bayan 10 ga Zulhijja ne, hajjinsa ya yi, amma akwai horo a kansa. In kafinsa ne, hajji ya ɓaci. Bayan hajji ya ɓaci, ya aikata zunubi. Bayan aikata zunubi, sai ya gama hajjin nan a yadda yake bacensa. Bayan gama hajjin sai ya rama shi, in ya rama kuma sai ya yanka. Sanda zai yanka ba rago zai yanka ba, raƙumi zai yanka. Kun ga allura ta tono galma ko ba haka? Allah ya sauka. To wannan a gurguje kenan. Sai abubuwan da suka halasta bayan mutum ya ɗauki harama. Ya halasta duk da kana cikin harama ka sa belt. Akwai wasu ɗan jikunkuna da ake sayarwa wanda yake za ka ɗaura domin ya zama cewa ka tabbatar da ihramin kai na ɗaure, ba zai faɗi ba, tunda baka saba ɗaura zane ba. Eh, kaga kada a zo a yi baya ba zane, in ji Bahaushe. Eh, to ya halasta da sa agogo, da sanya gilashin ido, da sanya abin da ke ƙara mutum ji, da amfani da umbrella, da shiga mota, da ɗaukan kaya, da wane, duk waɗannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da sun halasta mutum ya yi ko da yana cikin abin nan, yana cikin harama. To wannan kenan dangane da harama. Mun gama da rukuni ɗaya daga cikin rukunan umra. To bayan haka ana isa Makka, sai rukuni na gaba na umra shine me? Shine dawafi. Me ake cewa dawafi? Shine zagaya ɗakin Ka'aba. Ya ake yin sa? Ina ake farawa? Duk wani dawafi na duniya ana fara shi daga kusurwan Hajar Aswad. Abinda za ka yi ƙoƙari ka gane shine cewa ina ne konan Hajar Aswad take. In ma baka sani ba ko baka samu kai a ƙasa ba inda yake, kila za ka ga inda mutane ke ciciro ko sama ne na ɗaya ko na biyu. To an riga an yi alama na abin nan tsanwa, abin nan wuta tsanwa fluorescent, wanda yake daga nan in dai ka zo wannan wurin, to ka san cewa nan ne daidai konan. Shikenan, daga nan ne zaka fara abin nan, zaka fara dawafin ka. To daga nan ake fara dawafi, kuma kowane dawafi zaka yi, set na dawafi zagaye bakwai ne ake yi. Sannan kafin ka fara dawafi, abin da zaka sanya, sai ka sanya Ka'aba hannunka na hagu. Hannunka na hagu, Ka'aba za ta kasance ɓangaren hannunka na hagu. Sannan sai ka fara zagayawa, abin da Bahaushe ke ce ma anti-clockwise, ma'ana saɓanin tafiyar agogo. Kaga agogo yana tafiya haka ko? Haka ne yake tafiya ai haka. To amma kai ko haka za ka yi haka, kana tafiya kana yin addu'o'i, kana tafiya kana yin addu'o'i. Daga lokacin idan muka ɗauka cewa nan shine konan Hajar Aswad, to wannan konan wanda yake daga ita sai Hajar Aswad ita ake cewa Rukunul Yaman. To ana so duk addu'o'in da kake yi daga wannan konan zuwa nan, sai ka ce Sai ka karanta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sannan kafin fara dawafin, idan akwai dama, wanda yake babu ita yanzu galibi, ana so ka fuska ka sumbanci Hajar al-Aswad, sa'an nan kai abin nan, kai kabbara, sai ka fara dawafinka. In kuma kana nesa ne, ka yi ishara, babu kisin hannu, kuma da hannu ɗaya. Za ka ga wasu ana wa ya saka eh, kuma wani shi dole sai ya je ya sha nono ko ya kisin Hajar al-Aswad. To galibi idan aka je shan nonon nan, wato ana in dai mutum ya samu ya fito, to zai bada labari. Wata shekara wani ɗakin ɗan ɗakin mai ce shi kansa ya je ya sha nonon. Wallahi sai da ya dawo ya ce to Allah ne ya tsere da shi da rai ya halin shi. Bai san me ake yi ba, kawai sai ya gan shi yana iyo akan mutane. Kaga Allah bai sa ya faɗi ba balle a tattaka shi. Saboda ka ba ruwanka, kar ka cutar, kar a cutar da kai. Ko ina kake, daga nesa kai ishara, bismillah, Allahu akbar, ka fara tawafinka. To a lokacin da zaka fara wannan dawafi na umra, zagaye uku na farko ga namiji ana so ya abin da ake ce masa safa, jogging. Ko da babu wuri, ko da wuri ɗaya ne, kana dan cap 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 haka ne, haka ake so zagaye uku na farko. Sa'an nan kafin ka fara, dama kafaɗunka gabaki ɗaya suna lulluɓe, za ka fitar da kafaɗanka ta abin nan ta dama, ya zama cewa damtsanka ya fito. Wannan za ka bar kafaɗanka a buɗe har sai ka gama zagaye bakwai ɗin gabaki ɗaya. Sannan za ka rufe ka yi sallah bayan Makama Ibrahim, wanda ke shi ma galibi yanzu baya samuwa, sai dai duk inda ka samu fili ka yi wannan sallah raka'a. To wannan shine bambancin wannan dawafi da sauran dawafai. Amma duk wani dawafi da za ka yi bayan wannan, babu sassarfa, babu kuma me, babu buɗe kafaɗa. To in ka gama dawafin ka zagaye bakwai, kana addu'o'in da suka sauƙaƙa, ko zikiri, ko karatun Alƙur'ani, ko salatin Annabi, ko da sauransu dai, wurare ne na karɓar addu'a, mutum ya dage ya roƙi Allah maɗaukin sarki bukatunsa. A sa'an nan bayan mutum ya yi wannan, abin da ke gabansa shine sa'ayi. Sa'ayi sai ya tafi babu Safa, inda Safa take. Mutum ya je, in ya gane ina ne Safa take, nan wurin zai hau dutsen Safa. Sa'an nan sai ya fuskanci alƙibla, ya karanta ayat suratul Baqara da sauran wasu addu'o'i da ake wanda duk babu lokacin ambata su. Sa'an nan sai ya gangaro daga Safa zuwa abin nan, zuwa Marwa. A tsakanin tafiyan ka daga Safa zuwa Marwa akwai wurin alama da yake ana so ka ɗan yi hanzari a ga namiji kawai, amma ban da mata. In ka wuce wannan alama sai kai tafiya, in ka dawo ma ka zo wurinta kai hanzari, in ka wuce ta kai tafiya. Za ka yi haka shi ma su bakwai. Sai dai akwai bambancin yadda ake ƙirga dawafi da sa'ayi. Shi dawafi in ka dawo daga inda ka fara, in ka zagayo ka dawo, ma'ana ko na Hajar Aswad, za ka ƙirga ɗaya. In ka dawo wurin za ka ƙirga biyu. In ka dawo haka har kai bakwai, ka gama abin nan dawafin ka. Shi kau sa'ayi zuwa daga Safa zuwa Marwa ana ƙirga shi ɗaya, dawowa biyu, komawa uku, haka za ka yi ta yi har na bakwai, za ka ga cewa ka ƙare a Marwa. Wannan kenan shi ma a gurguje. Daga nan abin da ya rage maka shine sai ka yi aski. Idan lokacin da ka gama umararka akwai kwanaki masu yawa kafin aikin hajji, ana so ka yi kwalkwabo, saboda zai ba su man dama za ka iya fitowa bayan aikin hajji kuma ka sake yin wani kwalkwabo ɗin. In kuma lokaci ya ƙure, sai ka yi saisaye. Daga nan sai me? Sai ka cire kayan tufafin ka na harama. Daga cire wannan, daga cire tufafin ka na harama, duk waɗancan abubuwa da muka ambata, mahazuratul ihram, aka abubuwan da aka hana ka yanzu sun zama halas. Za ka sanya tufafinka, za ka yanke farcenka, in aski ya kama za ka yi, za ka sanya turare, za ka yi wane ne, za ka yi wane ne, duk abubuwan an ɗauke maka. A matsayin ka na mai hajji tamattu, za ka zauna sai ka jira har sai ranar 8 ga watan Zulhijja, wanda ita ce ranar da ake ɗaukar harama da haji. To gabaki ɗaya kwanukan da ake yin aikin haji, mafi yawan su shine kwana 6, daga 8 zuwa 13 ga watan Zulhijja. Saboda haka kana nan a Makka, ba abin da kake sai ibada, karatun Alkur'ani, tawafi na nafila, sa abin nan, salati ga Annabi da sauran ayyuka dai na alkhairi, musamman cikin waɗannan kwanuka kuma da wannan wuri mai abin nan mai tsarki. To a ranar da ake ɗaukan harama da haji, za ka ɗauki harama shi ma a ina? A miƙati. Mun sai ba a ɗaukan harama sai a ina? Sai a miƙati. To ina za ka je ka ɗauko harama tunda an ce a miƙati za ka yi? Mutanen Makka idan za su yi aikin hajji, miƙatinsu shine gidajensu.
Saboda haka kai ma an ɗauke ka a matsayin mazaunin Makka. Saboda haka miƙatin ka shine hotel ɗin da kake zaune, shine miƙatin ka. Amma idan da mazaunin Makka zai yi umra, to ba zai ɗauki harama a gidansa ba, sai ya fita zuwa Hillu, saboda yana cikin territory na haram, domin sai an hada tsakanin Hillu da haram. Kai dama daga Hillu ka fito, daga wajen harami ka fito, saboda haka nan ka abin nan ka riga ka ɗauko Hillu, sa'an nan ka shigo cikin abin nan cikin haram. Shi ya sanya wato abin nan baka da bukatan ka sake fita domin ɗaukar harama da hajjinka. A cikin gidan da kake nan za ka yi. Shi ma mazaunin Maka a cikin gidan da yake nan zai ɗauki haramansa na abin nan na aikin hajji. Amma kamar yadda muka ce, idan zai umra fa, mazaunin Maka sai ya fita waje zuwa Hillu, akarab abin nan inda ya fi masa kusa, sai ya je ɗauki haramansa na abin nan na hajji. To yadda muka yi bayanin yadda ake ɗaukar harama a lokacin umra, duk waɗannan abubuwan ka halarto da su, sai ka ɗabbaka su a wannan abin nan a wannan lokacin. To abin da ke gabanka a wannan ranar shine cewa zuwa Mina. Amma galibi yanzu abin da akan yi shine, saboda cinkoso, hukumomin alhazai suna kwasan alhazai tun da dare na 7 ga wata. To idan an je Mina ranar 8 ga wata, ita ake ce mai yawmu tarwiya. Ranar nan ne aikin hajji yake farawa. Ka ɗauki haramanka, me za ka ce a lokacin wannan ɗaukar harama da za ka yi? Ka san wancan ka ce labbaik Allahumma mai umratan, to wannan za ka ce labbaik Allahumma hajjan, a matsayin ka na mai hajji, mai aikin hajji tamattu. Daga nan sai kai ta talbiya. Daga nan za a kwashi alhazai, za a tafi zuwa Mina. In an je Mina ɗin nan, wuri ne wanda yake tantuna ne, kowace jiha suna da tantunansu. In an je ana buƙatar kowa ya natsu, wuri ne kawai abin da ake so ibada ce, ambatan Allah ake so a dukufa da yin shi. To a Mina ɗin nan, nan ne za a yi sallan azahar da la'asar da magriba da isha, sannan da asuba na ranar 9 ga wata. Duk sallah mai raka'a huɗu ana yin ta raka'a biyu, in banda magariba da sallan asubahi. To nan za a kwana ana ta addu'o'i, ana ta zikiri, ana ta tuba, ana ta istighfari, ana ta da sauransu. Sa'an nan sai 9 ga wata an shiga wata sabuwar rana daga cikin ranakun hajji. Ita wannan ita ce ake ce ma yawmu Arafa, ma'ana ranar Arafa, kuma ita ce gagarumar ranar hajji. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa. Rana ce mai muhimmancin gaske, wanda hatta wanda yake baya a cikin aikin hajji an so ya azumi a wannan ranar. Amma mahajjaci ba zai azumi ba, saboda ya samu ya yi aikin, ya gama hajjin sa lafiya, kada ya zama cewa ya samu wani abin nan, wani rauni. To dole ne mahajjaci, inda ana so ya samu hajjin sa, ko da bai da lafiya, sai an kwashe shi, ko da cikin ambulance ne an kai shi filin Arafa. In ba haka nan ba, babu abin nan, babu haji. To daga wannan, daga Mina za a tafi zuwa abin nan, zuwa Arafa. Akan hanyar Arafa za a wuce Muzdalifa. To amma ba ruwanka da Muzdalifa a wannan lokacin. To za a je yadda kuka san an yi kamfin mutane jihohi daban-daban, ƙasa-ƙasa, jihohi daban-daban, haka nan ma a Arafa. Kowa ya natsu, abin da ya kai shi shine ibada. Ayyukan Arafa suna farawa daga lokacin da rana ta yi zawali, daga tsakiya ta yi zawali. Lokacin nan lokacin sallah azhar yayi. Ba ruwanka akan cewa sai ka tafi masallaci an yi sallah da kai, ko kuma sai ka tafi dutsen Arafa. Galibi za ka ga cewa wasu na kallafa mu kansu sai sun yi haka, su je su wahala, ga bala'in rana, ga bala'in nisa, ga kuma ba wanda ya ce sai ka yi haka. Sai galibi wasu domin neman suna sai ya tafi mai selfie, sai ya turo ce ka gani nan a dutsen Arafa. Wani ma sai har sunan shi ma sai ya rubuta, wa ya saka? Abubuwa da yawa ake yi. Bayan gama hajjin na aka fi turo wani bidiyo, wasu irin tsafe-tsafe da sihirce-sihirce da aka yi tonowa da ake zuwa ana turbuɗewa a wurin. Abin zai baka mamaki wallahi. Allah ya ƙara mana imani. To ba ruwanka, inda kake ɗin nan ka tsaya. Ana so ka tare energy, ka tare ƙarfi, saboda aiki na gaba. Ka samu ka huta. Ana gama sallar azhar da la'asar, za a yi su kasaro, za a yi su jam'u. Ana ƙara azhar raka'a biyu, za a tada iqaman abin nan a la'asar. Ana yin la'asar shikenan. A galibi a hukumomin alhazai, musamman dai na babban birnin tarayya, ana tura Wannan masu wa'azi, malamai a tantuna suna yi wa mutane sallah, suna jagoranta su, kuma suna masu wa'azi, su gaya musu ga abin da ake so su yi. Ana ƙara sallah ɗin, abin da ake so kowa ya tashi ya miƙe ya fuskanci alƙibla, sai istighfari, sai tuba, sai azkar, musamman la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rana ce mai tsananin muhimmanci da Allah ke karɓan addu'a. Ko manzo sallallahu alaihi wasallam ce babu ranan da shedan ke shiga cikin ɗimauta da tashi hankali da ɓacin rai kamar ranar Arfa. Bakin cikinsa shine cewa ga bayan Allah nan sun zo, Allah yana tinkawo da su, yana nuna su ga mala'iku, yana cewa ya yafe musu. Shi kuma a duniyar nan abin da bai ƙauna ke. Shi ya sanya kowa ya zama wajibi a ce ya dage a ranar. Ko baka je haji ba, idan kana da hali, ka yi duk abin da za ka yi ranar Arfa, ya zama cewa ka ma kashe wayanka, kana masallaci, kana ibada, kana istighfari, ko baka je haji ba. Balle kuma kana haji, ya zama cewa ka buɗe wayanka, kana waya ka buga wannan da ai muna nan filin Arfa, muna nan kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Ba ka da buƙatar ka gaya mutane wannan. Ka fuskanci abin da ya kai ka. Wannan damar da Allah maɗaukin sarki ya baka, baka sani ba ko Allah zai iya maimaita maka ita, kuma ko Allah ya maimaita maka, baka sani ba wanne ne karɓaɓɓe a cikin abu. Saboda haka kada a yi wasa. In ka gaji da tsayuwa, ka zauna. In ma ka gaji da tsayuwa, ko kwanta, ko bacci kai ne kana filin Arfa, in dai baka fita ba, ka samu haji. Sai dai a kula, kada a ga cewa ana tarba sabil, ga madara, ga wane ne, mutum ya tafasa, ya sha nono, ya sha nono. Saboda haka nan ba abin da zai iya tabukawa sai bacci. Ka ci abinci gwargwadon yadda za ka ɗan samu energy, ka samu abin nan faraga yadda za ka yi bauta ma Allah maɗaukakin sarki. Eh, to haka za a kasance a Arafa har rana faɗuwa. Daga rana ta faɗi, shikenan alhazai za a taso. Thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah. Sai a kwararo a dawo zuwa Mash'ar al-Haram. واذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله. To idan an zo Muzdalifa, nan za a yi sallar magariba da isha. Sa'an nan mutum ya dan samu, kila idan ya zama dan kwalin da aka raba mutane abinci, wannan dan kadan ne shi zaka bubbuɗe, sai ka dan samu ka shimfiɗa. Ko kai ne miliyoniyawa ne, shi zaka shimfiɗa ka kwanta. Sai dai kila idan ka dan samu tabarman da ake dan hura dan roban na ana dan abin nan, sai ka shimfiɗa. Wasu kuma suna sayan wasu ƴan katifu haka, ƴan ƙanana marasa nauyi, sai shimfiɗa ya fili ne, filin Allah. Da wahala ma ka iya bacci saboda sound ma na mutane da ke wucewa. Amma dai ka dan kwanta dai, ka miƙe jikinka, saboda me? Ka dan samu ka dan yi abin da bature ke cewa relax, saboda me? Gobe abubuwa na nan tafe. To a Muzdalifa nan za a kwana. Kowane mai aikin haji, musamman mai ƙarfi, ba a yadda ya bar Muzdalifa ba. Dole sai ya kwana Muzdalifa, yana daga cikin farillan haji. In bai kwana ba, yana da yanka a kai shi. Amma an yadda ga mata da tsofaffi da masu rauni, marasa lafiya da masu kula da su, su bar Muzdalifa, wato bayan dare, abin nan, bayan tsakiyar dare, su taho abin nan zuwa Mina. Amma mutum mai ƙarfi dole ya kwana. Bayan ka kwana, ka yi sallar asubahi, sai me? Sai mutum ya fuskanci alƙibla, ya addu'o'i, ya addu'o'i, ya addu'o'i har gari ya haske. Sa'an nan sai mutum ya tsinci tsakuwoyi, mutum ya tsinci tsakuwa bakwai, ko kuma kila ya ɗan ƙara ko 10 haka, ko da wata ta faɗi zai iya musanya ta. To ranar 10 ga wata an shiga wata sabuwar rana daga cikin ranakun aikin haji. Ita ake ce ma yawmun nahar, yawmun nahar, day of sacrifice. To a wannan ranar mafi yawan ayyukan haji suke. Ranar ne ake jifa, sannan yanka, sannan aski, sannan mai dawafi da sa'ayi. Haka haka ake je aka so a jera su. In ya yiwu, in bai yiwu ba, la haraj, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Domin ranar aiki sun kai aiki ya kai aiki. Wani ya zo ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam, ni na yi dawafi kafin in yi sa'ayi, ya ce la haraj. Wani ya ce na yi aski kafin in yi kaza, ya ce la haraj. Wani ya ce kaza, ya ce la haraj. To ranar nan idan an taho, abin da ake so a fara yi shine jifa, jifar Jamratul Aqaba, shedan babba. Wannan tsakoyi guda bakwai da ka tsinto, za ka yi jifa da shi ɗaya bayan ɗaya, ba a jefawa ga baki ɗaya. In ka ji wahala ka jefa ga baki ɗaya, to ƙwaya ɗaya ka jefa, ana bin ka shidda.
Eh, kuma ba a harguwa, ba a zagi, shege shaidan na jefe ka. Subhanallah. Manzo sallallahu alaihi ce ba a sanya waɗannan abubuwa ba, da dawafin da jifa da wane ne, an sanya su ne li iqamati dhikrillah, domin tabbatar da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka nan jifa za ka yi cikin ladabi, cikin girma, cikin halarto ma kanka wata ibada ce ta musamman da aka saka kai, kuma kana yin wannan ibada da ikhlasi kamar yadda aka yi maka umarni. Ka jefa ɗaya bayan ɗaya, kana gama bakwai ɗin nan, ka gama aiki daga cikin ayyukanka na me, daga cikin ayyukan, ka gama aiki ɗaya daga cikin ayyukan ranar 10 ga wata. Idan ka riga ka biya kuɗinka na hadaya, imma a Makka ko a Madina, to ka samu ka yi aiki biyu daga cikin ayyukan wannan ranar. To daga wannan lokacin za ka iya cire tufafinka na harama. Ka yi tahallul na farko ko tahalluli ƙarami, first take off of ihram. Daga wannan lokacin abubuwa sun halasta a gare ka, an ɗauke maka in banda mai, in banda kusantar iyali. Shi yasa aka ce mai partial, ba complete ba ne ba. Yawa. To sa'an nan sai me? Sai aski. Sai ka je kai aski kwal a kwabo. Za ka galibi waɗanda yake wasu alhazan sun iya aski, suna mutane aski ana biyan su. Amma kai hankali, wasu ran nan suka yi training, ran nan suka fara yin kama mutum mutane kawo za ga an nemi mutum aski jini na da kuma biya zai fi sabilillah. Sai ka bari sai in ka ga an yi ma wani kaga lafiya lau, shikenan kai ma sai ka kai kanka. Eh, to sai me? Sai dawafi. Sai dawafi da sa'ayi. To akwai wani tambihi mai kyau ko mai girma, musamman ga waɗanda yake ba su da ƙarfi ko kuma sun ji ba za su iya ba, domin ba wai tafiya ce ta wasa ba, kilometers ne masu yawa. A ce ka taho daga Muzdalifa, kuma kowa ta kan yake, ba wanda zai kawo ma mota daga Muzdalifa ce a kai ka wani wuri, mota ka kafarka. Eh, tafiya ce mai girman gaske kuma mai nisan gaske. Idan ka ji ba ka da ƙarfi, ba ka iya zuwa Makka ka yi ɗawafi, to daga kayi jifan nan ka koma tentin ka a Mina, ka rufa kanka asiri. Ka je ka samu ka ɗan watsa ruwa, ka cire haraminka, ka yi abin nan, ka sanya kayanka na gida. Ɗawafi kuwa ba za ka iya shi ranar 11 ko ranar 12 ko kuma ranar gabaki ɗaya an gama zaman Mina, ka dawo Maka, sannan sai ka yi ɗawafin ka yi sa'ayi. Amma in kana da ƙarfi ka ji za ka iya ranar 10 nan, ka yi ɗawafin, ka yi abin nan, ka yi sa'ayin a nan. To za ka je ka yi ɗawafi. Wannan ɗawafin na ranar shi ake cewa tawaful ifada, rukuni ne daga cikin rukunin hajji. Za ka yi shi kamar yadda ka yi ɗawafin ka na umra, in banda abubuwa guda biyu: sassarfa, wai jogging, da me, da fitar da kafaɗa. Ko da kana cikin haramin ba za ka fitar da kafaɗa ba, sa'an nan ba za ka yi jogging ba. Za ka yi shi zagaye bakwai. Bayan ka gama zagaye bakwai ɗin nan, ka yi sallah raka'a biyu. Bayan ka gama sallah raka'a biyu, ka sha ruwan Zamzam. Bayan ka gama shan ruwan Zamzam, ka tafi kai sa'ayi. Shi ma sa'ayin nan yana daga cikin rukuni, rukuni daga cikin rukunin haji. Ka yi shi yadda aka sifata, yadda muka bayani a sa'ayinka na abun nan na umra. Bayan ka gama, shikenan sai ka isa gida, sai ka ɗan yi wanka inda ɗan lokaci, ka ɗan abun nan, ka ɗan huta, sa'an nan ka kama hanya zuwa abun nan, zuwa Mina. Babu laifi ko da dare ya maka, matukan dai kana kan hanya, matukan kana kan hanya, babu laifi ba ka je da niyyar ka kwana a Makka ba, domin kwana a Makka a wannan lokacin ka karya ɗaya daga cikin farillan hajji, domin kwana a Mina a cikin ayyamu tashrik yana daga cikin farillai. Saboda haka sai ka koma Mina, nan za a kwana. An gama ayyukan ranar 10 ga wata, yawmun nahar. Ranar 11, 11, 12, 13, waɗannan kwanukan su ake ce ma ayyamu tashrik. Su ake ce ma mai ayyamu tashrik. Kwanaki ne wanda yake dukkan mahajjata suna ina? Suna Mina. Manzo sallallahu alaihi ya ce kwanaki ne na ci da sha da ambaton Allah. An haramta yin azumi a ran nan ga mahajjaci, sai dai mahajjacin da bai samu daman ko kuma halin yin abin nan hadaya ba, zai iya yin azumi a abin nan. Kun san an ce abin nan zai mai wasu abin nan ثلاثة أيام في الحج ko وسبعة إذا رجعتم تلك، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة. Ga wanda bai samu yin hadaya ba. Amma wasu kuma sai ga cewa kai, ɗan adam sai Allah. Allah ya maka baiwa, Allah ya taimake ka cikin miliyoyin bayan Allah ya taimake ka, kaje ka sauke farali. Amma wasu na ganin kyashin kuɗin da za su biya na rago, kila riyal 400 da wani abu, sai a yi cuwa-cuwa, sai su yi contribution, wannan ya kawo 200 ko wannan ya kawo 100 100, sai a haɗa a sai rago ɗaya. To mutum ɗaya ya yanka, sai ku sake haɗawa, ku haɗa ma sauran su ma su je su yanka. Waɗannan kwanaki duka alhazai suna Mina. Ranuka ne da ake abun nan jifa. Duk sallolin da ake, kamar yadda muka ambata, salloli mai raka'a huɗu ana yin shi raka'a biyu. To ranar 11 a yanzu abin da suke shine kamar ana yi ma kowace jiha ko kuma kowace ƙasa timetable. Lokacin da aka ce lokacin Abuja ne ko lokacin kaza, to shikenan za a jagoranci alhazai da malamai masu wa'azi da kuma mutanen mutawaf, wanda yake za a riƙe abin nan tuta yana gaba, ko da kuna baya kuna da yawa, kuna hangen tutar nan, kun san wancan shine jagoran ku, kuna tare da shi. To sai a tafi. A ran nan in lokacin jifa yayi, za a tsinci tsakoyi. A ran nan za ka tsinci tsakuwa 21, 21, ko kuma ka ɗauka da extra, saboda kila ko da wata ta faɗi ba za ka duka ba, kawai sai ka abin nan, sai ka maye ta. Ana jifan jamrorin ne guda uku. Za a fara da sughra, jamratul sughra, sannan wusta, sannan jamratul Aqaba. Kowace za a jefe ta da tsakuwa guda bakwai, ɗaya bayan ɗaya ana kabbara. Bayan an gama jifan ta farko, sai mutum ya ɗan keɓe gefe, ya ɗaga hannuwa, ya fuskanci alƙibla, ya yi addu'o'i. Sa'an nan sai a wuce ta gaba, ta tsakiya. Ita ma bayan an jefa ɗaya bayan ɗaya sau bakwai, ita ma mutum ya ɗan keɓe, ya addu'o'i, ya roƙi Allah maɗaukin sarki bukatunsa. Wuri ne na karɓar addu'a shi ma. Sa'an nan sai a wuce zuwa jamratul Aqaba, wadda aka jefa ranar 10. Ita ma a jefe ta guda sau bakwai, ɗaya bayan ɗaya. Daga nan babu addu'a. In kana so ka taimaka daga nan wurin, sai ka tafi inda wafi za ka kai dawafi ka dawo. In kuma baka buƙata, sai ka koma zuwa tantinka a sake kwana. In an kwana, an waye gari, an abin nan, rana ta nawa? Ta 12 ga wata. Ran nan ma za a yi jifa, za a tsinci tsakuwa guda 21, a je a yi kamar yadda aka yi na ranar 11. Na farko akwai addu'a, na biyu akwai addu'a, na uku babu addu'a. Idan daga nan kana so ka gama aikin hajjin ka, dama ka ɗan goya ɗan jakarka, shikenan kawai sai ka wuce sai Makka. In kuma ba ƙasa za ka tafi ba, za a kawo motoci, sai ka koma tanti, za a kawo motoci wanda za su kai alhazai abin nan zuwa Makka. In kuma kana so ka kwana zuwa 13, to sai ka kwana, wanda yake shine yafi, kuma shine ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah madaukakin sarki ya ce: "Faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi, wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa." Wanda ya gaugawa cikin kwana 2, to ya abin nan, ya gama hajjinsa, babu laifi a kansa. Wanda ya jinkirta shi ma babu laifi a kansa ga wanda ya ji tsoron Allah. Amma jinkirtawan shi ne ya fi, saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma yana ba mutum daman ƙarin samun wasu dama na yin wasu ayyuka wanda waɗanda suka tafi ranar 12 ba su samu ba. In ka kwana, za ka sake irin maimaita irin wannan jifa na jamrorin guda uku. Ta farko akwai addu'a, ta biyu akwai addu'a, ta uku babu addu'a. Daga nan me shikenan aikin hajji ya ƙare, sai dawowa Makka. A lokacin da kake Mina, ana so kowa ya dage wajen ambaton Allah da istighfari da roƙon abin nan Allah maɗaukin sarki bukatunsa da na iyaye da na ƴan uwa da na ƙasa. Ƙasar nan tana buƙatar addu'o'in musamman namu gabaki ɗaya matsayin 'yan ƙasa, musamman kuma waɗanda suka je aikin hajji. Akwai ƙalubale da yawa waɗanda yake muke buƙatar Allah maɗaukin sarki ya tausaya mana, ya mana maganin su. Matsala na tsaro, matsala na sace-sace, matsala na kashe-kashe babu gaira babu dalili da tarwatsa mutane, matsala na tangal-tangal na siyasa, matsala na talauci, matsala ga sunan dai da yawa, matsala na ƙabilanci, matsala ga sunan dai. Allah maɗaukin sarki ya magance mana. To daga nan an dawo mai, an dawo Makka, kowa free yanzu. Idan baka yi dawafin ka ba a lokacin nan, sai ka yi dawafin ka, sai ka yi sa'ayin ka. Daga nan kai dawafi, ka yi sa'ayi, shikenan complete, ka samu abun nan tahallul kamil. Sai ka jira har lokacin da lokacin tafiyan ka zai yi, hukumomi za su yi sanarwar cewa a je a yi dawafi.
Jirgi na kaza, jirgi na kaza, su je su yi dawafi domin za a tashi cikin dare misali. To sai a je da a yi dawafi. Wannan dawafin sunan shi tawaful wada, ma'ana dawafin bankwana. Farali ne daga cikin faralan haji, saboda faɗan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mutum ya bar wato Makka sai ya zama cewa ƙarshen abin da zai yi shine dawafi da ɗakin Allah. Sai je zagaye bakwai, dawafi zagaye bakwai, yayi kamar yadda aka ambaci yadda ake yin dawafi. Bayan ya gama shi kuma babu sa'ayi, sai ya sallah shi kenan sai ya fito. Za ku ga wasu idan suka gama dawafin nan fa babu juya maka Ka'aba baya. Haka fa tahiya baya baya ake, ana maka Ka'aba adabo haka ana duk irin wannan duk ayyuka ne na jahilci. In ka ɗauki kanka baki ne kaga cewa a ai ga wannan babu larabe ne na shi ma, sai a ganka kai ma kana kaga ka yi aiki na bid'a wanda ba sa ka ba, kai daidai ba, kuma ka yi abin da ba sa ka ba, abubuwa da na laifi. To wannan a taƙaice wannan shine aikin haji tamattu'i. Shi sun ya ce muku abun gaskiya ba wai abu ne wanda yake mutum zai iya yin lacca ɗaya biyu abin da ya ba abin nan haƙƙinsa ba. Kuma bayan haka nan aka yi wani goyo kuma aka ce da muhimmancin kwanaki 10 na Zulhijja, wanda shi ma wani lacca ne mai zaman kanta. Ina ganin in lokaci ya yi to ma iya tsayawa nan wurin a wadatu da wannan, in kuma ko za a iya samun ko da minti 5 ko 10, to wancan ɗin shi ma sai a yi shi a taƙaice. To an ce sai a yi. To a gurguje gabaki ɗaya waɗannan ayyuka da muka ambata aikin hajjin nan gaba ɗaya, in kai nazari za ka cewa cikin waɗannan kwanuka 10 ne ake suna na Zulhijja. Shi yasa wato kwanakin suke da muhimmanci ƙwarai da gaske. Muhimmancin su ya kai ga har Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace su a cikin Alqur'ani, ya ce wal fajr wa layalin ashr. Allah ce yana rantsuwa da alfajr da kuma darare guda 10. Dararen nan guda 10, kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa, shi ne ce fajr ana nufin fajr na yawmun nahar, ma'ana na ranar yanka, wanda yake shine cikamakin waɗannan kwanuka guda 10 na abin nan guda 10 na abin nan farkon Zulhijja. Sannan layalin ashar kuma ana nufin 10 na farkon Zulhijja, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya faɗa. Kuma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da muhimmancin sai ce ma min ayyamin al-amalu salihu ahabbu ila Allah fihinna min hadhihi al-ayyam. Qalu wala al-jihad fi sabilillah? Qala wala al-jihad fi sabilillah illa rajulan kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bi shay. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani kwanaki, babu wani lokaci, babu wasu kwanaki da kyawawan ayyuka suka fi soyuwa wajen Allah Tabaraka wa ta'ala fiye da waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Sahabbai suka ce ko da jihadi ne saboda Allah, saboda sanin falalar da yake da shi? Manzo sallallahu alaihi wasallam ce ko da jihadi ne, sai dai mutumin da da shi kansa da iyalansa da dukiyarsa gabaki ɗaya kwai da kwarkwata aka fita, sa'an nan babu wanda ya dawo, kowa ya shahada, dukiyar ta halaka, shine kawai zai samu lada kwatankwacin wanda ya yi ayyukan alkhairi a cikin waɗannan kwanuka guda 10. Kun ga a taƙaice wannan ya nuna mana irin muhimmancin da waɗannan kwanaki suke da shi. Shi yasa magabatanmu suke ba su muhimmancin gaske, ba sa yin wasa da waɗannan kwanaki wajen zikiri, wajen ambaton Allah, ko yin azumi, wajen karatun Alkur'ani da sauransu, ko da mutum bai samu zuwa abin nan zuwa aikin hajji ba. A sa'an nan su waɗannan kwanaki a yanke su ne mafi muhimmanci cikin kwanakin duniya gabaki ɗaya, kamar yadda aka ce ma min ayyamin a'zama inda Allah wala ahabba ilayhi al'amalu fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr fa akthiru fihim min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce babu kwanukan da suka fi girma a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma Allah ya fi son ayyuka kyawawa a cikin su fiye da waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Saboda haka ya ce ku yawaita a cikin su min at-tahlil, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ku yawaita takbir, ku yawaita tahmid, a ma'ana alhamdulillah, alhamdulillah. Al-Hafiz Ibn Hajar, Allah madaukin sarki ya rahamshe shi, yake cewa abin da ke bayyana shine cewa sababin da ya sanya, dalilin da ya sanya waɗannan kwanaki suka zama Kwanuka na musamman aka keɓance su da wannan falala saboda wasu lokuta ne wanda yake aka haɗa wasu manya-manyan turaku na ibada wanda yake baka taɓa samun lokacin da waɗannan ibadun za su haɗuwa sai a irin wannan lokacin. Sallah, azumi, sadaka, aikin hajji, waɗannan abubuwan za ka iya sallah, za ka azumi, za ka iya, amma dai ka samu wani lokaci wanda yake ga sallah, ga azumi, ga sadaka, ga hajji, ga yanka, ga wane ne, ba lokacin da za ka same su sai a cikin waɗannan kwanakin. Shine Ibnu Hajar yake cewa zai yi sababin da ya sanya waɗannan kwanakin suka keɓanta da wannan falalan saboda taruwa da tattaruwan waɗannan manya-manyan ayyuka na ibada wanda yake baka samun su wato a wasu lokuta in ba waɗannan abin nan lokacin ba. Sa'an nan an tambayi a Shekul Islam Ibn Taymiyya dangane da muhimmancin waɗannan ranaku, shin da su 10 Zulhijja, kwanuka 10 na farkon Zulhijja, da 10 na ƙarshen Ramadan, wanne ne suka fi falala? Kaga abin zai baka mamaki. Ka duba dai falalan Ramadan, ka duba falalan 10n ƙarshe, to yanzu har ana tambaya ma, ana neman a kwatanta su, a daidaita su. Kai ka san cewa waɗannan kwanaki ba kwanukan wasa ba ne ba. To ga amsar da Ibn Taymiyya ya ba da, ya ce ayyamul ashri Zulhijja afdal min ayyamil ashri min Ramadan, wa layali ashr al awakhir min Ramadan afdal min layali ashr Zulhijja. Yace kwanaki, ma'ana ranakun 10 na farkon Zulhijja, to sun fi daraja akan ranaku 10 na ƙarshen Ramadan. Amma darare 10 na ƙarshen Ramadan su kuma sun fi daraja akan darare 10 na farkon Zulhijja. Kaga wannan ya nuna maka cewa wato maganan babba ce. In aka ce ma ga wasu kwanaki waɗanda yake darajar su har tafi ranaku 10 na ƙarshen Ramadan, to kai ka san wannan darajar da kuma muhimmancin su ba ƙaramin al'amari ba ne. A wajen dare ne aka bambanta, saboda me? Saboda akwai Lailatul Qadar cikin waɗancan dararen, wannan kuma babu Lailatul Qadar, wanda wancan Allah ya ce Lailatul Qadari khairun min alf shahr. Wannan kuma ba a samu ayar da ta abin nan jingina masa irin wannan abin nan, irin wannan falalan. To saboda haka nan a takaicen takaita, yan uwa, waɗannan kwanaki suna da tsananin muhimmanci a faɗakar da iyalai a matsayin muhimmancinsu, kuma kai masu ɗamara ta musamman tun yanzu, kai masu shiri na musamman wanda za ka samu faraga gwargwadon hali. Kuma ko da baka samu faraga ba, a ofis kake, a kasuwa kake, a tuƙi kake, kina kicin, kana wane ne, mutum ya tabbatar da cewa yana na yana la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, astaghfirullah, astaghfirullah, allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Salatin annabi da sauran ayyuka na musamman, sadaka, nafiloli, karatun Alqur'ani, sada zumunci, biyayya ga iyaye da sauransu. Mutum zai waye gari ya samu alkhairin da yake wato in ba Allah ba babu wanda ya san irin alkhairin da zai samu. Yan uwa, abu da yawa in ji Bahaushe wai mutuwa ta je kasuwa. To amma saboda yanayin lokaci, ina fatan ɗan abin da Allah maɗaukin sarki ya nufi mu faɗa ko mu saurara, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya tasiri, ya sanya albarka a cikinsa. Allah kuma ya sanya fahimta a ciki, kuma Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana ci, kuma Allah ya sanya abin da muka faɗi daidai, Allah ya yarda da shi kuma ya karɓa mana. Inda muka yi kuskure, Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Na san cewa ba za mu tashi da kuskure ba. Babban malamin mu yana nan, na ji jikina ya sanyi lokacin da na fara na gan shi, to jikina ya sanyi, amma na san cewa abin da Bahaushe yake cewa I'm protected, ba ni da matsala, saboda duk inda na kwaba za a gyara. Akan wakallahu, Allah maɗaukin sarki mana ya sakaya da alkhairi. A Dakta Gumi, wanda shine babban limamin wannan masallacin, kuma malamin mu ne, babban limamin mu ne. Allah maɗaukin sarki ya kara masa ilimi da tsoron Allah da aiki na ƙwarai. Allah kuma tabaraka wa ta'ala ya sanya mu dace ga gida. Ina muku godiya kan wannan dama da kuka bani da sauraro. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu cikin ladan. Allah maɗaukin sarki kuma waɗanda ya kaddara cikin mu za su je aikin haji, ya sa su je su dawo lafiya, kuma a yi aiki karɓaɓɓe, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawo da su lafiya.
Waɗanda kuma Allah bai kaddara za su je ba, Allah maɗaukin sarki ya ba su dama a wani lokaci. Kuma Allah maɗaukin sarki ya karɓi addu'o'i, ya yi mana dukkan abin da ke damu a matsayin mu na al'umma ɗaiɗaikun mu, ya yi mana abin da ke damu a matsayin mu na al'umma musulmi, ya yi mana abin da ke damu a matsayin mu na al'ummar Najeriya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauka darajar mu, ya mana gafara zunubai. Allah maɗaukin sarki ya tarbiyyantar da mu, ya tarbiyyantar da zuriyar mu, ya yaye mana kunci kowane iri, kunci na rayuwa, kunci na tasarrufi, kunci na rashin lafiya, kunci kowane iri ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye mana shi. Duk matsalar da wanda daga cikin mu yake fama da ita, Allah madaukin sarki shine mafi sani a wannan matsala, kuma yana da ikon warware ta. Muna tawassuli da wannan zama, ya Ubangiji Allah, ka warware mana matsalar mu na ɗaiɗaikun mu. Ya Ubangiji Allah, matsalolin mu da damuwar mu na matsayin al'umma, Allah Tabaraka wa ta'ala ka yaye mana. Allah ka kara mana ilimi da ake da shi da ikhlasi. Allah ka yafe mana abin da ya kuce mana wanda yake ya zama ba akan daidai ba. Allah madaukin sarki ka mana gafara. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.